أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure na kisanta muku kisoshi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisoshin da yake labarta ma wannan al'umma tashi, al'umma ta ƙarshe. Yana yiwa wannan kisoshin na labaruka na al'ummar da suka gabata ko kuma ma cikin al'ummar shi, ko abin da ya faru tsakanin shi da sahabbai. Yau kuma ‘yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi shine yake kissanta ma sahabban shi abin da wani abu da ya faru a aljanna. Allahu akbar. Ya Allah, ka kaddar muna cikin wa'annan wanda suke ‘yan aljanna ya rabbal alamin. Allah. Annabi lokacin da ke ba da wannan labari aka ce akwai wani mutum a mutumin ƙauye. A ko da yaushe idan aka zo magana in akwai mutumin ƙauye ana ba ku labari, saboda in wani abu ya faru ka san yadda za ka fahimta ƙissar. To akwai wani mutum tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga ƙauye. Annabi yana ba da labarin aljanna da abin da zai faru. Sai ya ce wani lokaci sai 'yan aljanna suka ziyarci Allah Maɗaukakin sarki, kamar da muka ji cewa 'yan aljanna suna ziyartar Allah a fadar Allah Maɗaukakin sarki. Allahumma ja'alna minhum. Kuma za su ga Allah, Allah zai gansu. Shine can a cikin suratu Alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Za su ga Allah. Kowa na gurace, yana gurin abin da yake so ya ce ya Allah ai muna kaza, ai muna kaza ya Allah. Saboda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar aljanna idan aka shiga aka zo wajen Allah, Allah zai ce kuna da wani guri, kuna da wani abu da kuke buƙata a cikata muku? Kowa saboda ni'imar da yake ciki sai ya kasa. Yanga ne yake ba wani abu, duk abin da ma baka tunani. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin mai tunani bai taba hango mashi wannan abin ba. Allahu akbar. Mu komo da kissan mu. Annabi ya ce sai wani daga cikin 'yan aljanna ya ce ya Allah, ina son ni dai in yi shuka, in yi shuka ta girma, in girbe, in ga amfanin gona. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma wannan mutumin, a aljanna ashe duk abin da kake buƙata akwai shi, duk abin da kake buƙata. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. A cikin aljanna akwai abin da duk rayuwarka take so. To don haka aljanna babu limitation, ba a yi maka birki da cewa wannan abu, saboda Allah ya gaya mana haka. To don haka sai Allah ya bashi dama ya ce to bismillah yi shuka, da nemi izinin Allah. Sai Allah ko ya samu shukan nan albarka, ya yi shuka nan da nan tsire ya fito, ya yi tsawo, aka ce tsawon shi kamar tsawon abin nan duwatsu, manya-manyan duwatsu. Jama'a yanzu kamar a ce irin dutsen abin nan Zuba ko dutsen Zaren da shuka ta kai tsawon wannan. La ilaha illallah. Nan da nan kuma aka yi shuka ta nuna, aka girbace cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ɗan adam baka ƙoshi. Watan ɗan adam a koda yaushe duk abin da aka kawo, duk wata ni'ima da yake gani sai ya nemi ƙari. Amma kan aljanna ɗan adam zai ƙoshi.
Annabi yana ba da wannan kissa da ya kawo nan cewa ga abin da Allah ya ce ma wannan bawan Allah bayan ya biya mashi buƙatar shi, sai wani daga cikin shi wannan bakawai sai ya ce, kai, wannan mutum ne da gani ba ƙuraishi ne ko kuma balansari, muka ba mu ba ne. Shi ƙauyen ke ce don mu ba noma muke ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, aka ci gaba da labari. Wannan ba ƙauyen balarabe ke cewa lalle wannan mutumin da ya ce ma Allah yana son ya yi shuka, Allah maɗaukaki sarki yana son shi shuka, ko dai ba ƙuraishi ne to ko balansari, amma ba mu ne mutanen ƙauye ba, dan su noma suke. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya, aka ci gaba da magana. Wannan ita ce kissar mutumin da ya nemi ya shuka aljanna, aka ba shi dama ya yi, da kuma abin da barkwancin da baƙauyen balarabe ya yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi dariya, aka ci gaba da magana. Me wannan kissa ke karantar da mu jama'a? Na farko, kissan nan tana karantar da mu irin rahama ta Allah madaukakin sarki. A aljanna duk abin da kake so, duk abin da tunaninka ya zo maka kake so ka yi, ba dai kana son ka yi abin nan, ka yi aiki da kanka ba, ba ka son abincin abin nan, sai Allah ya baka. Ko a nan duniya jama'a, idan ka duba, akwai lokacin da kake son kayan marmari ga suna akan tebur ɗinka na cin abinci, kankana ce, mangwaro ne, lemu ne, duka kayan ni'ima. Amma akwai lokacin da kake son ka shiga lambu ɗinka kai da kanka ka tsinko, ka wanke da kanka, ka sha. Wannan shi ma wata ni'ima ce, wani abu ne wanda za ka yi farin ciki da shi. A wani lokaci ya ma fi daɗi bisa ga ka gan shi available a gabanka, gashi an kawo, an wanke, an yayyanka, ka ɗuka kawai. Shine Allah maɗaukakin sarki ke cewa qutufuha daniya, wajen da ake tsinko kayan abin nan ga sunan kusa kusa, ba sai ka jefa ba ko ka yi wahala ka ɗauko abin nan, ga hannu sai ka saka. Wannan shi ma wata ni'ima ce. Wanda zai ce a yan aljanna za su tsinko da kansu. Ko a nan duniya yana cikin ni'ima ka shiga gonanka ka zagaya nan ka bin nan, ka ga wani can nunannen kashu ka abin nan, wannan wata ni'ima ce. Mun gani? To don haka shi yanzu manomi wannan abin yana jin farin ciki a cikin wannan noman da yake yi. A yi shuka na farko, a yi noma, a gyara ƙasa, a yi shuka ta fito, tana fita a hankali a hankali ta girma, a ce kai wannan yabanya ta yi kyau, lalle shukan nan za ta yi kyau. A zo da lokacin girbewa a girbe, in an girbe a yi duk da abubuwan da ake bi na shuka. To yau a aljanna wani yana son irin wannan abin da yake yi a duniya shi ma ya yi, sai Allah ku ya tabbatar mashi. Wannan ni'ima ce kenan. Don haka duk abin da zai zo a tunaninka, kila za a gayyace ka a wani wuri, sai ka gani kila wani tsoho ko wani mutumin ƙauye, duk abubuwan jin daɗi da abubuwa na ci ga sunan a ko'ina, amma sai ya ce kila shi dai yana son fura. In ba furan ne ya samu ba, duk wani kayan marmari da kayan daɗi da suke gaban shi bai ganin su. Dan abin da yake so kenan. To don haka shi wannan manomi ɗin duk wani kaya da suke na ci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa launin su ne kawai da suna na aljanna, a ce mangwaro mangwaro, amma taste ɗinsu, zauƙi ɗinsu, ɗanɗanonsu ba ɗaya ba ne. Amma duk da haka dai shi dai yana son wannan aikin, sai ko Allah cika ta mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fil jannati fi ma la ala aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kai tunanin mutum ya ɗarsa mashi wallahi bai taba ɗarsa maka ba. A nan duniya tunani zai zo maka, kai ta tunanin cewa ila in zaka je wani wuri, wata ƙasa wanda bai taba zuwa maka ba, sai ya yi ta imagining cewa ga yadda Maka take. In Allah ya je maka ɗin, ko dai ya ga yadda ya tunani Ya ta ɗarsa, ya ɗarsa tunanin shi ta wuce can ko kuma ma bata kai haka ba. To aljanna tunanin mai tunani bai taɓa tunanin abubuwan da yake cikin aljanna ba. Allah da kanshi ya ce uiddat lil muttaqin, na yi tattalinta. Allah fa ke faɗa cewa ya yi tattalin aljanna saboda kawai masu taƙawa. Sannan a cikin wani hadisi, hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa abin da Allah ya ce: ke aljanna rahama ce tawa, nike rahamtar da wanda ni so da ni'imata. Ke kuma wuta gidan azaba ne nawa wanda nake azabtar da wanda ni so. Don haka jama'a, wannan al'amari na aljanna ya wuce tunanin duk mai tunani. Ya Allah, ka samu na cikin 'yan aljanna sahun farko ya Allah. Wannan al'amari na aljanna, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. A cikin aljanna akwai abin da duk ran kuke sha'awa, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Sannan duk abin da aka yi muku alkawari na cikin aljanna, hamma da ƙari, abin da ma ba a faɗa muku bai za ku samu abin da masu turanci ke ce ma surprise. Mun gani mufaja'a, a baka mamaki. To don haka jama'a, lalle kai kan aljanna akwai kallo. Allah ya nuna muna. Har wa yau jama'a, cikin wannan kissar za mu iya fahimtar abin da Malam Bahaushe ke ce ma barkwanci. Wannan barkwancin mun same shi a cikin wannan kissar da wasu ma kissoshi a cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta yana sake ma 'yan majalisar shi su faɗi, a yi wasa da annashawa da wasa da dariya wanda bai wuce haddi ba na shari'a. Abinda shari'a ta hana shine cewa a yi wasa da dariya har a shiga hakkin wani ko a yi gulmar wani, amma a washe, a samu natsuwa, a canza yawo, wannan shari'a ta yadda da shi. Ba haka idan muka duba cikin wannan kissa, lokacin da wannan mutumin ya yi abin da masu turanci ke cewa ya yi cracking joke, ya ce kai wala mu dai ba mu ne ba ya Rasulullah, wannan Ƙuraishawa ne, da ganin wannan mutumin manomin nan ba Ƙuraishi ne ko kuma ba Nasari, ba Ansari, mutumin Madina. Annabi ya yi dariya. Annabi bai ƙwace shi bai ce kai ya za ka ce ba Ƙuraishi ne, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Ƙuraishi ne, kuma ya ce ba dan abin nan hijira ba da shi ma ya zama cikin Ansar. Amma duk da haka, da darajar Ƙuraishawa da abin nan, Annabi ya ɗauke shi a babi na wasa, musamman ga wanda yake a mutumin ƙauye. Mutanen ƙauye suna son irin wannan wasa da misali dariya. Don haka jama'a, kada kai malami ko kai basaraki majalisa ka ta zama ƙiƙiƙaƙa, jamida, busassa, babu wani abin nan, ba mai magana. A malami, buɗe maɗalibanka nan, wasu abubuwa za su fito a cikin wasa da dariyar nan, wasu hukunce-hukunce za su fito. Kun ga wannan wasa da dariyar, mun fahimci hukunci na shari'a ya zo a cikin wannan kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko irin wasanni da ke faruwa tsakanin wannan kabila da wannan kabila, shari'a ba ta hana ba, matuƙar ba a shiga hakki ba, aka haɗa da ƙarya ko wani abu. Wasa da 'yan wannan garin da 'yan wannan gari ba hana ba jama'a, ba komai ba ne, matuƙar an tsaya ga haddi na shari'a, babu ƙazafi, babu walaƙanci, inda dai kowa zai fahimci wasa ne ake yi. Wannan shi ya kamata mu kula da shi. Wani babban malami na ilimin nazari na ilimin Hausa kuma malami na addini yake cewa cikin rahama Allah a wannan ƙasar ta Hausa, bayan an yi yaƙe-yaƙe, sai ya zama duk inda aka yaƙi ya faru, cikin rahama Allah don ya jaye wannan ƙiyayya Ta yaƙi, saboda ga al'adar yaƙi duk wanda ya yaƙe ka sai ka yi ƙoƙari ka sake rama. Su ma in kun ka rinjaye su, su ma su sake tattali shekaru ana gaya ma juna, ana gaya ma 'ya'ya da jikoki an yaƙe ku fa, ku ɗauko fansa. To da Allah tashi cire wannan adawa ɗin da ƙiyayya ta jahiliya, sai Allah ya saka duk inda aka yaƙi ya zama wasa ce ta maimaye. Duk garuruwa ka bincika, duk masu wasa da juna za ka ga lalle yana yiwa akwai yaƙi tsakaninsu, amma yanzu Allah ya sa soyayya da wasa da juna da barkwanci wanda bai wuce gona da iri ba. Za ka ga babban ma'aikaci ko soja, yanzu da za ka ga babban soja ƙila baka tsine ba ku misali da banufe, ƙila wannan babban soja ne ya gani ƙila banufe wanda bai ba ma ma'aikaci ba ne, ƙila ma bai boko ba, amma yana iya mashi wasa. Da ya bincika ya ga banufe ne sai ya yi dariya ya ce a kai banufe ne. Kun gani, rahama ce ta Allah. Don haka jama'a, shari'a ba ta hana barkwanci ba, matuƙar babu wuce gona da iri, kamar da annabin rahama yake cewa, yake kuma hana yawan bananci. Ya zama shi kuma mutum ko da yaushe al'amarin shi wasa ne, ba seriousness a cikin rayuwar shi, wannan ba a son wannan mutum. Saboda in bananci ya yi maka yawa da wasa cikin al'amarinka, mutane za su ɗauke ka duk abin da ka faɗa wasa ne, babu gaskiya ciki. Sannan kuma girmanka zai faɗi a idon mutane. Don haka jama'a, wannan kenan. Har wa yau a cikin wannan kissa mun ji tashin farko mun ka gaya muku cewa wannan mutumin cikin waɗanda annabi ke labarta ma labari akwai mutumin ƙauye, ahlul badiya. Na biyu aka ce a arabi, ahlul badiya mutumin ƙauye wanda yake zama a ƙauye. Ga al'ada ta mutumin ƙauye, ɗan gurin da yake nan wayewa shi take, bai da wayewa da sanin abubuwa da yawa, abin da ya sani daidai ɗan wannan locality nashi. Don haka nan ne ƙauyenci zai fita. Da shi ne zaka ga wanda bai fita ko ina ba, ko da ɗan birni ne, in bai fita sai kaga yana da wani abubuwa na rashin wayewa da ƙauyenci. Amma wanda ya yawo a ko ina zai samu exposure. To dan shi ne a ko da yaushe idan za a ba da ƙissa ko za ka ji wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai dan ƙauyen zai yi magana to za a gaya maka dan kada ka ɗauka dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen ƙauye ne. Kissar a Arabi wanda ya fi tsari a cikin masallaci aka faɗa aka ce wannan ba ƙauye ne. Kada ka ɗauka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musan abin da ya dace ba, a'a wannan daga ƙauye fito. Ya ake ƙauye? A ƙauye da ka samu wani gefe inda ba mutane kana yin fitsarinka. Abin nifa fitsari ba a yin shi ma mutane na kallon ka. Akwai wuri keɓantacce wanda aka ajiye bayi bayan gida bayan gari inda ake yin wannan lalura. Amma a ƙauye ba haka ba, ba abin kunya ba ne, ba abin nan, ba abin jin nauyi ba ne kai fitsari mutane suna kallon ka. To sai aka ce balal a'rabi fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba ƙauyen balarabe ya yi fitsari. Me ya faru? Sahabbai suka so su kai mashi duka. Annabi ya ce a da yake bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai ne ga mu'minai. Ya ce a ba haka ake, ku bar shi shiga ba. Kun ji kyakkyawar karanta so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo muku da kissa insha Allah. Jama'a, a wannan sai ya nuna mana cewa ashe shi ɗan ƙauye annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne sarkin malamai, shi ne shugaban malamai na duniya baki ɗaya, ya iya karanta suwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya yi ma wannan baƙauyen balarabe mu'amala, kuma kowa ya fahimci abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ɗan birni ya faɗi wannan ba wata matsala. Bai faɗi wannan magana ba ta cewa ai wannan lalle kai wannan mutumin ba ƙuraishi ne ko ba ansari ne, bai faɗi ba saboda giba. Da yin saboda giba bai yiwa ya faɗa a gaban dukkan su wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma daga cikin su yake. Haka Cikin hikima jama'a, cikin wayewa, cikin karantarsuwa ta addinin Musulunci shine kowane ka yi mashi mu'amala gwargwadon fahimtar shi. In yaro ne, ka yi mashi mu'amala gwargwadon shekarun shi da fahimtar shi da ilimin shi. In babba ne, gwargwadon shekarun shi da ilimin shi. In mai daraja ne, gwargwadon darajar shi da muƙamin shi. Mu'amalar da zaka wa sarki ba ita zaka wa wanda ba sarki ba. Wanda zaka wa mai muƙami ba ita zaka wa wanda bai da muƙami ba. Mu'amalar da zaka wa malami ba ita zaka wa wanda ba malami ba. Don haka ilimi da wayewa da sanin ya kamata shine kowane ka aje shi a matsayin shi. Kowane ka san irin maganar da kake yi da shi, kowane kuma ka san darajar da zaka ba shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar da mu. Wannan shine amfanin sanin kisoshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban a cikin wannan kisoshi da muke kissanta muku. ‘Yan uwa, har wa yau a cikin wannan kissa za mu iya fahimta cewa ɗan adam, rayuwa ta ɗabi'a ta ɗan adam, an halicce ta da son tsinkayen abin da ba ta sani ba, ko na kwaɗayi ko na wani abu. Mu koma ga uban abin nan mutum, Adamu, uba ga mutum. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore shi, ya umarce shi kada ya ci wannan da shi da matar shi. Kuma sai da ɗan adam ya Adamu ya yi ƙoƙarin cewa bari ya ga meye wannan bishiya, ya ci. To shi ma wannan manomin, duk ni'imar da ake ciki, abin da ma bai kai ya kawo ba na wahala ma, da yake ba a wahala aljanna, sai da ya nemi ya gani. Ɗan adam a ko da yaushe yana son ya san wani abu wanda bai sani ba. Har wa yau ɗan adam a ko da yaushe, kamar da annabin tsira, annabi rahama yake cewa, ɗan adam yana da kwaɗayi. Ba abin da ke cika cikin ɗan adam, mai tsananin guri ne, ba abin da ke cika ta gurin ɗan adam sai ƙasa, watan sai ya mutu. Amma ko da yaushe ɗan adam yana gurin inda bai kai ba abin nan. Lalle ana son guri, amal, guri. Duk wanda bai da guri ya mutu ya lalace. Amma abin da shari'a ta hana shine yawan gurace-gurace. A wata kissa, wani bawan Allah ya roƙi Allah cewa, ya Allah, ka cire min guri a rayuwata gaba ɗaya. Sai Allah ya karɓi addu'ar shi, sai zama bai da guri, komi bai bashi shawa, hatta da abinci wannan in ya ci abinci bai bashi shawa, kai hankalin shi ya tashi tafiya saboda rashin guri. A ƙarshe da ya ga haka sai ya roƙi Allah, ce Allah ka mai son man guri. Don haka ana son guri ga ɗan adam, amma abin da aka hana a shari'a shine yawan guri, yawan kwaɗayi, ba a son shi ga ɗan adam. Ana son ɗan adam ya zama mai ƙana'a, mai wadatar zuci a ko da yaushe cikin al'amuran shi. Kada ka yi kwaɗayi, kada ka yi yawan gurace-gurace. ‘Yan uwa, kissa wannan mutumin ko kuma kissa aljanna. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam irin karantar wannan da Alƙur'ani ya karantar da shi, yau ka ji labari na alƙiyama, wahalhalu da azabu da tashin hankali da ke cikin alƙiyama. Gobe idan aka gama baka labari na cikin saha filin tashi alƙiyama, sai a je da kai cikin aljanna a baka labari. Gobe a yi wuta da kai. Mu duba cikin Suratul Fajr. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Waji'a yawma idhin bi jahannam. Yawma idhin yatadhakkaru al insanu anna lahu dhikra. Qul ya laitani qaddamtu li hayati. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan mun gani tun farkon wajen tashi alƙiyama. To idan kuma Allah wasu ayoyi sai a je da kai a cikin aljanna, wasu ayoyi kuma a je da kai wuta. Don haka jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ɗauki wannan darasin, gashi yau yana kissanta ma jama'a shi. Don haka jama'a, malamai Da iyaye masu tarbiyya, ba ko yaushe muke kullum kana tsorata yaronka ba, in kai kaza Allah zai ƙona ka, in kai kaza Allah zai ƙona ka. A'a, akwai aljanna. Ta ka bashi labarin aljanna. Kada ka sanya tsoro ya zama ya zauna cikin zuciyar shi, kamar kada ka sanya komi shi kuma sauƙi gare shi, duk abin da ya, a'a, aljanna zai shiga. Wannan kaɗan daga cikin wannan kissar. Fatar jama'a, abin da darussan da muka koya a cikin wannan kissa, Allah ya sa sai muna amfani. A kusa da muka yi, Allah ka gafarta muna. Mu haɗu a wata kissa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.